Gwamnatin ƙasar Malawi ta ayyana dokar ta ɓaci sakamakon matsanancin fari a akasarin gundumomin ƙasar baki ɗaya. Ita ce dai ƙasa ta biyu a kudancin nahiyar Afirka da ta yi haka cikin ƙasa da wata ɗaya. Shugaba Lazarus Chakwera ya buƙaci fiye da dala miliyan 200 na jin ƙai, a cewar Hukumar Samar da Abinci ta Duniya. Ƙasashe da dama a kudancin Afirka na gab da faɗawa ƙangin yunwa saboda tasirin yanayin zafi na El Nino. Malawi dai ita ce ƙasa ta baya-bayan nan da ta tabbatar da cewa ƙoƙarinta na samar da kayan abinci ya fuskanci tangarɗa sakamakon matsanancin yanayi da fari da ƙasar take fama da shi. Hakan dai ya zo ne ƙasa da wata ɗaya bayan da ƙasar Zambia ta ayyana dokar ta ɓaci akan hakan ita ma. Zimbabwe da ke makwabtaka da ita ma ta fuskanci koma baya wajen samar da amfanin gona. Shugaban Malawi Lazarus Chakwera ya ce kusan gidaje miliyan 2 ne da ke ƙasar suke cikin haɗarin fuskantar yunwa bayan da farin ya shafi gunduma 23 cikin 28 da ke ƙasar, abin da ya shafi kusan kashi 45 cikin 100 na amfanin gonar da ake samarwa a ƙasar baki ɗaya. Ya kuma nemi agajin ton 600,000 na masara, wanda shine abincin da aka fi amfani da shi a ƙasar. Rahotanni daga ƙasar Kenya na bayyana cewa ana fargabar cewa aƙalla mutum uku sun rasa ransu a wata ambaliyar ruwa da ta afku a Nairobi, babban birnin ƙasar. Daga cikin waɗanda suka rasu har da wani jami'in ɗan sanda da yake ƙoƙarin ceto wasu iyalai da suka maƙale a yankin Kamakunji. Wasu hotuna da bidiyo da aka sanya a kafafen sada zumunta sun nuna yadda mutane a cikin ababen hawa ke tsaye cirko-cirko saboda motocinsu sun maƙale sakamakon ruwan da ya mamaye tituna a birnin. Rahotanni sun ce wani ɓangare na babbar hanyar Nairobi ita ma ta shafe da ruwa baki ɗaya. Masu hasashen yanayi dai sun ce za a ci gaba da samun mamakon ruwan sama nan da wasu kwanaki masu zuwa a birnin na Nairobi. Tuni dai mahukunta a ƙasar suka shawarci mazauna wuraren da ke da haɗarin fuskantar ambaliyar ruwan da su bar wajen domin tsira da rayukansu. Jagoran 'yan hamayya a ƙasar Senegal Bassirou Faye shi ne ke kan gaba a zaɓen shugaban ƙasar ta Senegal da aka yi bayan abokan takararsa da dama sun amsa cewa sun sha kayi. Miliyoyin al'ummar ƙasar ne dai suka kada ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar bayan shafe shekaru ana ta faɗi tashin siyasa da kuma zanga-zangar 'yan adawa akan shugaba Macky Sall. Masu zaɓe dai na da damar zaɓen ɗan takarar da suke so a cikin mutum 17 da suka tsaya takarar shugabancin ƙasar. To sai dai kuma ɗan takarar gamayyar jam'iyyu masu mulki Amadu Ba ya yi watsi da rahotannin shan kayi, inda ya ce yana jiran sake takara a zagaye na biyu na zaɓen da za a yi, wanda shine zai ayyana wanda ya lashe zaɓen. Mr. Faye mai kimanin shekaru 45 a duniya babban jigo ne a jam'iyyar da Ousmane Sonko ke jagoranta, inda ya kasance a tsare a gidan yari kwanaki kafin zaɓen, yayin da shi kuma Ousmane Sonko aka haramta masa tsayawa takara baki ɗaya. Sakamakon farko dai da aka sanar a gidan talabijin ɗin ƙasar ya nuna cewar Mr. Faye ya samu mafi rinjayen ƙuri'u, abin da ya janyo aka rinka murna a kan titunan babban birnin ƙasar Dakar. Magoya baya sun rinka ɗaga tutar ƙasar a wani ɓangare na nuna farin ciki a game da sakamakon da aka bayyana. Sakamakon da aka bayyana ya sa biyar daga cikin 'yan takarar sun amsa shan kayi nan take. Anita Babakar Ngom, mace ɗaya tilo a cikin 'yan takarar shugaban ƙasar, cikin wata sanarwa da ta fitar ta taya Mr. Faye murna. Kawo yanzu dai ba a san adadin ƙuri'un da aka ƙirga ba, to amma ana kyautata tsammanin cewar sanar da sakamakon ƙarshe a gobe Talata zai kawo ƙarshen turka-turkar da ke faruwa ta siyasa a ƙasar ta Senegal. Ƙasar Algeria za ta tura tan 150 na kayan jin ƙai ga Falasɗinawa a Gaza daidai lokacin da ake gargaɗin yiwuwar fuskantar yunwa a can. Kayayyakin sun haɗa da abinci da madarar jarirai. Jirgin sojoji ne dai zai yi jigilar kayan jin kan a ranar Litinin ɗin nan da muke ciki daga filin jirgin saman soji na Boufarik da ke kusa da Algeria, babban birnin ƙasar, zuwa filin jirgin sama na El Arish na Masar da ke kusa da zirin Gaza. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, an yi kiyasin rabin al'ummar Gaza na fama da yunwa sakamakon watannin da aka shafe ana gwabza yaƙi a da Isra'ila. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta yi hasashen mutane za su fuskanci yunwa a arewacin Gaza tsakanin watan Maris da Mayu, sannan al'ummar Falasɗinu za su fada cikin yunwa nan da watan Yuli. To nan kuwa hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza ta ce Isra'ila ta hana a shigar da kayan agaji a arewacin Gaza inda ake fama da ƙarancin abinci. Shugaban hukumar Philippe Lazzarini ya bayyana matakin da rashin tausayi ƙarara. Mr. Lazzarini ya ce wannan yunkuri na Isra'ila na nufin mutane da dama za su iya rasa ransu saboda yunwa da ƙishirwa da kuma rashin matsuguni. Isra'ila dai ba ta da mayar da martani akan batun ba.
To sai ku ci gaba da kasancewa da tashar Report 24 a duk inda kuke a faɗin duniya. Kar ku manta ku dangwala mana subscribe gami da danna mana ƙararrawa. Haka zalika, ga masu sauraron mu a duk inda kuke, kuna da damar da za ku iya bayyana mana yadda kuke sauraron mu, har ma da bayyana mana irin batutuwan da suke faruwa a ƙasar ku a yanzu haka, inda za ku yi amfani da murya wajen sanar da mu abubuwan da suke faruwa a ƙasashen ku a kan lamba ta WhatsApp mai 07016160651, wato 07016160651. Kai tsaye ku yi mana rikodin ɗin abubuwan da suke faruwa a yankunan da kuke da muryoyinku, ko da tsawon minti nawa ne, matuƙar bai wuce minti 10 ba. Ku turo mana gami da hotunanku da ƙasashen da kuke. Mu kuma in Allah da za mu wallafa halin da kuke ciki a wannan kafa ta mu ta Report 24. Mun gode.